To alhamdulillah jama'a, bayan mugayen har-haren da ƙasar America da Europe gabaki ɗaya, musamman Ingila da Germany da kuma ƙasar mamaya da haɗin gwiwan ƙasashen Larabawa wanda suka nemi taimakon duniya akan su taimaka musu wajen durƙusar da jamhuriyar musulunci, to jiya sun jarraba. Duk wani makami da wani sabon makaminsu da suka ƙirƙira sun gwada shi domin su samu damar ɓula sararin samaniyar jamhuriyar musulunci. A jiya da daddare sun yi amfani da missile da jiragen yaƙi, ba wai maganar ɗarurruka ake ba, dubunnai ake. Cikin ikon Allah jamhuriyar musulunci ta tsaya gam, iya defense ɗinta, wato radanta da ta canja shi a jiya nan da muka gaya muku, sun yi amfani iya amfani, wanda babu hari guda ɗaya da ya shiga jamhuriyar musulunci. Idan ma kaga hari, to ba wai harin bane, sai dai kwansan missile ko kuma kwansan jiragen da ta dinga bararwa, su ne suka dinga dira a ƙauyuka da kuma garuruwa, suka haddasar da gobara. Jamhuriyar musulunci bayan kai wannan mugayen har-haren ta mai da martani. Jiya babu wani jirgin yaƙin ƙasar America wanda yake kan ruwa a bakin ruwan Hormuz, wanda yake yankin Kuwait, yankin Oman, yankin Jordan, duk wani guri da kuka sani a Middle East, babu ba inda bata kai masa hari ba. In dai jirgin yaƙi ne, kuma ta samu nasara a kansa. Jamhuriyar musulunci ba ta tsaya a wannan jiragen kaɗai ba na yaƙi, ta kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan jiragen dakon mai wanda suka shafi ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa, kuma suka shafi ƙasashen Europe, jiragen Europe, kuma suka shafi manya-manyan jiragen ƙasar America na ruwa. Babu wanda bata ɓarar da shi ba, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shiruwa. Jamhuriyar musulunci ba ta tsaya a kai manya-manyan jiragen dakon mai da na kaya da na masarufi wanda aka zo aka tara su a Hormuz ba, ba ta tsaya kai musu har-har ba, ba ta tsaya kuma a kai musu manya-manyan jiragenta da suka zagaye ta wanda dama ba a san da su ba da lalata su ba. Jamhuriyar musulunci ta ƙara kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan bariken ƙasar Birtaniya, wato Ingila, a Cyprus. Ta kadda da ke shi Europe kenan. Sannan kuma akwai manya-manyan bare-bare na ƙasar Ingila wanda yake ina, wanda yake Jordan, yake Kuwait, yake Syria, yake Iraki, yake manya-manyan wa'annan guraren. Jama'a, ku gano ta siyasa. Duk wata ba fa ƙasar America ce kaɗai take da sansani a Middle East ba. Ba fa ƙasar America ce ba, ku ji mulkin mallaka fa. Duka ƙasashen Europe ɗin nan wanda suka umarci da kansu su Turawa ne, wanda suke da ƙasashe fa, ko mun ƙanƙantar ƙasa to tana da barrack ɗinta, wato tana da barrack ɗinta na sojoji a Middle East, tana da sansaninta na sojoji a Middle East. To a yanzu waɗanda suka shiga jiya ga baki ɗaya, jamhuriyar musulunci ta kai musu manya-manyan hare-hare, ta kai musu wanda aka tabbatar da hannunsu a ciki, ta tsallaka ta da ke har Cyprus, ƙasar Turai kenan. Sannan kuma ta yi gargaɗi mai zafi, idan suka ƙara ba to cikin ƙasashen za ta fara kaiwa, za ta ƙara kaiwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Jiya ta yi musu ɓanna iya ɓanna, ɓannar da ba za su iya fitowa duniya su yi magana ba, sai dai su ja baki shiru, sai dai su ja baki su yi shiru, sai dai nan gaba ko kuma ita jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwa cewa ta kori jiragen, ta notar da notarwa, ta daki gidajen yaƙin, ba wai na ƙasar Amerika kaɗai ba, na ƙasashen gabaki ɗaya. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da
To jama'a, idan muna gaya muku cewa ƙasashen nan sun shirya wa yaƙin nan, kuma suna bin shi daki by daki ne, kowa ya ɗauki ɓangaren sa, inda aka bar wa jamhuriyar musulunci ƙasar Iran a ɓangaren yaƙe-yaƙe, sai aka bar wa China a ɓangaren kasuwanci, sai aka bar wa Rasha a ɓangaren sa ido da mamiyar yankin Europe gabaki ɗaya. Cikin ikon Allah, yau shugaban ƙasar China ya fito ya tura wata magana guda ɗaya wanda ya tura wa duniya kuma ya tura wa ƙasashen duniya gaba ɗaya, wanda idan ka saurari maganar zaka tabbatar da cewa an kusan yi wa ƙasar America zindir, an kusan mata tumbur ta ko ta ina, ta ko ta ina. Wa'annan ƙasashen guda uku neman karya ta suke yi, inda kowa ga aikin da zai yi kuma kowannen su ya fara aiki. Cikin ikon Allah, shugaban ƙasar China ya fito ya tabbatar wa duniya cewa duniya ta sani cewa fa kowace ƙasa za ta iya zama ba tare da ƙasar America ba, kuma za ta iya gina tattalin arzikinta, za ta iya cin arzikinta, za ta iya duk abin da ta ga dama na ci gaba da sa ido ba tare da bin ƙa'idodin ƙasar Amurka ba. Shugaban ƙasar China ya fito ya tabbatar da haka ne a daidai lokacin da ya ƙara nuna wasu ƙasashe cewa waɗanda ya ga sun raja a kan ƙasar American, ga bala'in tsoronsu da suke ƙasar American da suke ji, sannan kuma ga cutarsu da ƙasar American take yi da haddasa musu kashe-kashe da haddasa musu ta'addanci da kuma biyayya dole, idan kuma ba haka ba a kawar da kai. Hatta kai ta kawo ƙasar China ta tabbatar da cewa akwai ƙasashen da a yanzu haka ko da za a yi zaɓe, in dai ƙasar America ta ce maka kai zaka ci, to duk yanda za a yi kai zaka yi shugabancin wannan ƙasar, ko kana so ko baka so, saboda biyayya da ake wa ƙasar America. Inda shugaban ƙasar China ya fito ya tabbatar da cewa to fa yanzu lokaci yayi, ya kamata duniya ta gane cewa fa America ba komai bace, Kowa zai iya bijirewa ƙasar America sannan ya zauna lafiya. Kuma takunkumin ƙasar America ba komai bane in har ka san kanka, ka san yadda zaka kai gina ƙasar ka, babu wani abu. Kawai dai ya tabbatar da cewa tusa kanka da ƙasar America shi yake kai da kanka ke miƙawa ƙasar America wuƙa take zuwa take sararka idan kai mata gardama, ta ƙirƙiro maka ta'addanci ko kuma ta kayar da kai. Amma daga lokacin da ka killace ƙasar ka, ka killace 'yan ƙasar ka, takunkumin ƙasar America ba abin da zai yi maka. Sannan yace yana kira ga duniya ta sani cewa fa ƙasar America fa ba fa Allah bace, ƙasa ce kamar China, kamar kowace ƙasa a duniya. Kuma ƙasa ce a ƙasar America ba wani arziki ne da ita ba. Majorityn ƙasar America, ƙasashen da take takurawa sun ma fita arziki kuma sun fita kwanciyar hankali, saboda biyayya da tsoro da ƙasar Amerika ta sa musu shi yasa take juya su yadda take so. Wato idan ka tsaya ka dubi maganar shugaban ƙasar China, yana nuna duniya cewa wa'annan wayanda suka raja'a da ƙasar Amerika ɗin nan, da za su ja baya su tsaya wa kansu da kansu, to za su gina kansu kuma za su gina ƙasarsu, kuma 'yan ƙasarsu za su yi alfahari da su da kuma gina ƙasarsu. Wannan abin ya fito ne a yau ɗin nan a lokacin da shugaban China ya fito yi magana, kuma sannan ya soka wa ƙasar Amerika maganganu beden da kuke tunani, a daidai lokacin da ƙasar Amerika yanzu ta rasa ina za ta kama. Yaƙi take yi da Jamhuriyar Musulunci, ta kasa samun nasara. Idan aka koma yankin Euro kuma, ga shugaban ƙasar a Rasha, ita ma tana tara gargazarta. Idan aka zo kan kasuwancin duniya kuma, gashi ƙasar China sai haɓaka take, tana ta harkar kasuwanci ta. Duk wannan takunkumin da wannan rufe hanya ɗin da ake a duniya, ƙasar China tana kai manta inda take so, kuma tana zuwa ta wuce a bakin ruwan Hormuz, kuma ƙasar America bata isa ta hana jirgin ta ba. Amma duk ƙasar da aka tabbatar da cewa tana tare da ƙasar America fa, ita aka rufe, kuma aka sa ta a lungu, kuma aka sa mata ido, idan ta yi gangancin wucewa a barar da jirginta. Kuma ƙasar China gashi ta bunƙasa ma, ta zo ta fi ƙasar America, kuma tana nan ita ba ta yaƙi, ba ta da 'yan ta'adda, tana nan zaune cikin lafiya, inda suke ba da misali a kansu. To kun ga wannan wato siyasa ce aka ɗauko wa duniya a zo a rikitar da su. Da su suke da irin wannan takun, amma sai aka zo aka yi takun da suka zo suka faɗa ruwa, ruwan da ba za su iya cire kansu ba. Na farko yanzu ga baki ɗaya hankalinsu ya koma kan Jamhuriyar Musulunci. A nan suke tunanin, kuma a tunaninsu Jamhuriyar Musulunci ba ta kai su bi ta ba, saboda ba ta da a tunaninsu irin su China ɗin da irin su Rasha ɗin su ne sa'annin ƙasar America. Amma gashi nan ƙasa ɗaya ta gagare su, sun rasa yadda za su yi sakanta. Kuma idan suka biye mata, kunyatar da ita za su yi. Idan kuma ta kunyatar da su fa, akwai ƙasashen da su kuma ƙoƙari suke su hamɓarar da su, wato China ɗin da kuma Rasha ɗin, su kuma suna nan ba ma da su ake yi ba, suna nan zaune lafiya. To shi yasa yanzu kuma idan suka je su dawo ɓangaren kasuwanci ko kuma ƙoƙarin karya China, China ba ta karyu ba, ta riga ta yi ƙarfin da ba a isa tankwarar da ita ba. Idan aka biye tata ma, to za a zo a yi dana sani ne, kamar yadda Iran ta zo ta sa su dana sani. Saboda haka yanzu dai abubuwa suna ta fitowa. Ƙasar America bata gama da wannan shafin ba, za a fito mata da wannan. Bata gama da wannan shafin ba, za a fito mata da wannan. Nan gaba sai abin ya mata yawa ma, tana ji tana gani dole za ta koma gefe. To Ubangiji Allah ya sa.
Wato Donald Trump ya fitar da sanarwa a shafinsa na Twitter, inda kuke gani na saka, akan cewa kowane jirgi guda ɗaya da Iran ta fasa a Strait of Hormuz, bi ma'ana idan har jirgi suka zo wuce Iran ta fasa jirgi a Strait of Hormuz, kowane jirgi ɗaya Amurka za ta duba ko wani bridge ko wani power plant ko wani abu da ya shafi ci gaban Iran, sai su ma su kai masa hari su fasa. Yayin da Isra'ila, gwamnatin Isra'ila ta fitar da sanarwa akan cewa su a yanzu ba a shirye suke ba, ba za su taɓa shiga wannan yaƙin ba kwata-kwata, su sun ja bayan sun bar Amurka ta ci gaba da wannan yaƙin, su ba su da niyyar shiga yaƙin. Me haka yake nufi? Haka yana nufin Amurka za ta ci gaba da managing Iran, Isra'ila tana nan tana kan numfashi, tana nutsuwa, ta ki shiga yaƙin saboda kar a ci gaba da wargaza ta ita ma. Ka gane lissafin? Yanzu Amurka, yaƙin ya na Amurka ne, ba Isra'ila a ciki. Amma ka tambi kanka, me dalilin da yasa ƙasashen Gulf su ma ba za su janye ba kamar yadda Isra'ila ta janye a yaƙin, ta bar Amurka ita kaɗai? Su gwada janyewa mana. Military bases ɗin da yake cikin ƙasashen su, kasan su da ake amfani da wasu abubuwa, su ma su janye kamar yadda Isra'ila ta janye mana. Me yasa ba za su iya ba? Wayon su ne ya kasa ko kuma menene? Na farko. Na biyu kuma, na so da ni da ku mu tattauna a comment section. Menene kuke tunanin dabaran da Isra'ila take so ta yi a wannan abun da ta tura Amurka yanzu ita ta ja jiki ta bar Amurka da Iran suke ta yaki? Me take shirin yi? Me take so ta cimma a cikin duk wannan abun a fahimtar ku? Mu tattauna da ku a comment section. Insha Allah sai mu tattauna akan wannan abun a video na gaba insha Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Gaskiya Iran tana da mugun basira. Na san me yasa na ce muku tana da mugun basira? Sai Ibrahim Zulfikar ne suka fitar da wani abu da Amurka take ta ɓoye wa duniya ga baki ɗaya. Kun ga manya-manyan kamfaninnika na application wanda suke kula da harkar map, za ka shiga map kaga abubuwa na satellite, duk an yi sanction ɗinsu, an musu barazanar cewa kada su dinga yaɗa sirrikan inda Amurka take ajiye abubuwan ma'adananta da sojojinta suke zama da suke ajiye makamai. Duk ta yi musu barazana akan wannan abin.
Kurin wai sai suka ɗora bidiyon nan, Iran suka ɗora wannan bidiyon, suka ce, "To Amurkawa, abin da kuke jin tsoro yau gashi nan mun zo mu nuna muku shi da gaske ku gani." Su suka nuna cewa suna da technology da duk wani abu da suke ajiyewa a cikin Gabas ta Tsakiya, satellite ɗinsu za ta nuna musu. Suka saki bidiyon nan suke nuna musu duk wasu abubuwa na sirri da duk suka hana satellite na duniya, kamfanin satellite na map, Google, na ina ne, suka hana nuna al'umma su gani. To ita kuma Iran ta ce gashi nan ta sa muku buri ku gani duk wata matattarar bayanai ta ajiye makamai, inda sojojin Amurka suke zaune, inda ake ajiye bayanai, kai komai, wani abu da ka sani wanda yake da mahimmanci Amurka take amfani da shi a wajen yaƙin da take yaƙar Iran, duk sai da ta nuna musu, ce gashi nan, wannan shine abin da kuke jin tsoro kada duniya ta sani. To gashi nan mun zo mun nuna muku, babu yadda kuka iya, ba za ku taɓa ɓoyon mana ba. Sun ce ko ina za ku shiga, ko ƙarƙashin ƙasa za ku shiga, wallahi sai mun binciko ku. Sun ce ba inda za su je sai sun binciko su, saboda nan yankin su ne, su suke mulki a Gabas ta Tsakiya. In kuna neman su wane ne sarakan Gabas ta Tsakiya, kuka samu Jamhuriyar Musulunci, an gama. Su ne sarakunan Gabas ta Tsakiya. Duk Laraba nan suna shayin su. Na rantse da girman Allah duk suna shayin su, ba sa'ar su bace ba. In banda ma Amurka tana dan goya musu baya, su kuma da yake wawaye ne surai, ba su da hankali, sun zo maimakon su haɗa kai su bunƙasa ƙarfinsu ya kasance kan musulmai a haɗe yake. Duk wannan gabar gaba a ce bai kamata ana yin ta ba kwata-kwata. A ce sun haɗa kai sun fidda irin kamar alliance wanda Iran ta yi proposal da kanta. Iran, Amurka, Iran da kanta ta yi proposal, ta ce a shirye take za ta ba da alliance da resources ɗinta da komai da ƙarfinta da jininta da sojojinta da makamanta don ta kare gabaki ɗaya ƙasashen musulmai. Amma kun ji da ke munafukai ne, sun ƙara komawa gurin uwarsu wacce ita ce ya abin da ta gaya musu ke. Su ne irin su Baba Netanyahu da su Baba Trump, su ne dama suke ganin kamar uwar gijinsu. Su a gurin su ma wannan kamar alkumar ubangijinsu ne ma gaba ki, tunda su suke ganin kamar su suke kawo musu kariya da tsaro, wanda in dai aka ba Amurka zaɓin cewa Isra'il ko ƙasashen Laraba, Isra'il za ta ɗauka sau miliyoyin da bata ta fiye mata amfani. Amma ƙasashen Laraba wannan su ne kusan jikon tattalin arzikin Amurka, amma har yanzu sun kasa farkawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Idan kuka kalli kan screenin kun ga wani flags in America, amma kun ga kamar kun lura an zana wani 500, wato 500. Sojojin America ne 500 ne waɗanda suka samu rauni. To America na ɓoye wannan namba. To shine gidan jaridan Europe guda da ake kiransu AP su suka report wannan. Sannan ba su kare ba ma, akwai gidajen jaridu daban-daban da suka report wannan. Wato da sun ce 500, sun ce suna nufin kamar waɗanda suka samu rauni ya fi 500 kenan, ya fi 500 kenan. To amma yanzu mu tambayi me yasa America ke ɓoye numbers nan? Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku saboda je nisa, saboda sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Ali Faris a bar shi suna wannan shafi HNN. Mu shiga cikin stories nan sosai. Washington Post sun report muna cewa kuma yanzu idan da mu duba lissafi yanzu hakan ga tun da aka soma yaƙin nan, sojojin America kamar guda guda 18 suka rasa rayukansu. Wannan official number kenan wanda 'yan America da kansu suka yadda suka amince kenan. To amma wanda America da kansu ba su yadda sun amince ba, wannan ba mu san adadin shi ba, kuma ya fi haka. Maganan gaskiya kenan, saboda suna ɓoye numbers nan da yawa. Sojojin America da suka mutu cikin yaƙin ga tun lokacin da aka soma 28 February, in bai yi karya ba, ya fi 2000 ko 3000. Abin na shigan su sosai. Dalilin ya sa ga kamar yaƙin yaki ci yaki canyewa kenan, saboda America na son su yi wani irin ramuwa ne, da wannan ramuwan nan ya nakasar da Iran. A kowane lokaci da sun dawo shi 'yan Iran su fi su kuma ma kara musu. Shi 'yan Iran, idan ka duba report da Washington Post suka report ne, wa mutane 19 na, wato 18 na, wato 18, tara daga ciki an kashe su ne lokacin da ake wulge-wulgen drones da missiles daga Jordan, Kuwait da Saudiya. Sannan kuma shida daga ciki kuma wayannan refueling aircraft nan da aka kakkabo su kasan nan daga cikin kasan Iraq nan, shida kenan. Sannan kuma shekaran jiya da aka so muga kuma ga kuma guda guda uku kuma sun mutu. Wannan official numbers kenan. Nan daga Erbil akwai wani abin da suke kira shi surveillance balloon. To wannan balloon nan shi ke iya gano wani abu na kamar da irin aikin radar nan nawa yake yi. To yanzu gashi nan an kai masa hari kuma sun fasa shi daga Erbil. Sannan wannan bidiyon da kuke gani kan screen kun ga 'yan Iran suka fito da wannan bidiyon ga, amma 'yan Wall Street Journal suka post. Yanzu akan ga mu muka samu wannan harin da 'yan Iran suka kai cikin kasan Jordan kenan, cikin base America daga Muwaffaq. Ku kalli, idan ba taimakon Russia da 'yan China ba, Na Iran da su samu 4K video sun da ba da sun yi sun launch satellite da yawa ba. Amma tafiya ya yi tafiya, yaki ya yi tsada. Shine Washington Post suka report cewa kamar gwamnatin Donald Trump, wato Pentagon kenan, sun je neman a kara musu kuɗi ko a ba su kuɗi su je su ci gaba da yaƙin nan, saboda yaƙin Iran na da tsada sosai. Nawa suke nema? Sun je neman $67 billion. Mafa ku ji, wasu na buƙatar shi a kujajen ba kayan yaki, ba kuɗi, ana bukatan kuɗi a jari yaki na, saboda ya kamata a defend suna, amma bi yi. Saboda yanzu aka ga gidan majalisar nan, yan majalisar sun rabu biyu fa, wasu na cewa kamar kar a bayar, wasu na cewa kamar a bayar. Sannan kuma yanzu aka gidan majalisar nan da kansu da su je break, da su je hutu har na tsawon wata ɗaya, don shi yanzu ya Donald Trump da yi. Shi Donald Trump ya so barin ƙofa, shi yake magana da yan jarida lokacin da shugaban kasan Lebanon ya zo wurin shi, wato Joseph Aoun. To yake magana da yan jarida, yake cewa kamar wai idan yau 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 muka bar cikin Iran, ya ɗauke su tsawon shekara 20 zuwa 25 sannan su dawo kanmu yadda suke kafin mu soma yaƙin nan. Amma ba mu kare ba tukunna, saboda ya kamata mu rusa su ne, mu gama da su sam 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 tukunnan mu gama da su. To kun gani yadda Donald Trump ya fara barin ƙofa, kamar idan muka fita mun tun yi nasara, idan muka fita mun tun yi nasaran ga kai ya zo ya ce muna kamar ya fita saboda ya yi nasara ne fa, saboda bai samu kuɗin 'yan majalisa sun ba shi kuɗi ba. A kai zai fari muna wannan maganar nan, ya ci gaba da yaƙin nan saboda abin da yake buƙata kenan. Sannan ya ci gaba da cewa kamar wai idan ba hare-haren da ya kai ma 'yan Iran ba, wai da 'yan Iran sun gama da 'yan Isra'ila, da ba samu wani ƙasar da ake kiran shi Isra'ila yau. Muna jiran wannan ranar nan, saboda wannan ranar nan mun zuba ruwa kasa mu sha. Sa'an nan bidiyon da kuke kallo kan screen kun ga kan Strait of Hormuz kenan. Ku lura ta kasan nan Gulf of Oman kenan, ta kasan nan Strait of Hormuz ne, amma ta karkaran Oman kenan, sannan ta saman nan ta karkaran Iran kenan. To amma ku duba ships nan ba su wucewa, amma ɗan kaɗan da suka sauro suke wucewa nan suna wucewa ta saman nan ne kenan. Yanzu hakan ga 'yan Iran kawai ke amfani da Strait of Hormuz nan, sun block komi, ba wanda ke wucewa, wanda ya kuskure ya wuce. Wannan kuma video ga fita 17th ne zuwa 19th, to amma fita 19th kuma zuwa 22nd ga haka kuma.
To alhamdulillah jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani shine Sheikh Muhammad Anwar, wato babban malami ne na Ahlus Sunna a ƙasar Iraki, wanda aka samu wasu 'yan ta'adda suka je suka kashe shi a gidansa da kuma iyalansa gabaki ɗaya. Malami ne na Ahlus Sunna wanda yana da mabiya sosai, kuma yana da masallatai a masallaci a hannun shi, kuma yana wa'azi, yana faɗan gaskiya duk inda ta zo. Duk inda ta zo yana faɗan gaskiya, baya babbanci ga baki ɗaya. Sannan kuma yana kira ga musulmai su zo su haɗa kansu. Sannan kuma duk wani abin da zai zama na ta'addanci ne yana barranta kansa da shi, kuma yana goya wa adalci baya, kuma yana ƙin jinin wato zalunci ko akan waye ne. Wato babban malami ne wanda yana da ba wai irin wannan ra'ayin ne da shi ba, ba wai irin ra'ayi ne da shi na ra'ayin riƙau ba, wanda zai mai da wannan kafiri, zai mai da waye, zai mai da wannan. Wato dai ana jin daɗin sa a Iraki da kuma sauran ƙasashen Larabawa. To cikin ikon Allah aka samu wasu 'yan ta'adda, wa'inda 'yan ta'adda wato masu ƙaryen jihadi, suka je suka ce ya kauce hanya, suka kai masa hari a gidan, suka kashe sa da shi da iyalansa. To jamhuriyar musulunci bata tsaya wata wata ba, nan take ta ɗau alwashin cewa sai ta ɗauki fansa akan kisan da aka yi masa. Nan take jamhuriyar musulunci ta shirya wasu mizali mizali, kuma ta rubuta sunansa, kuma ta ce fansa ne saboda sai ta bi kadin jininsa. Sannan kuma cikin ikon Allah ta harba wannan mizal mizal ɗin ya tafi yankin Kurdistan na Iraki, wanda ana tunanin cewa 'yan wa'annan aƙidan na Kurda, ko kuma ce 'yan wa'annan aƙidan masu ra'ayin jihadi su ne sai kai masa hare-hare, wanda jamhuriyar musulunci ta bi diddigi kuma ta gano inda suke, inda ga baki ɗaya ta tarwatsa su a cikin dare kenan, ga baki ɗaya ta bi ta tarwatsa su. Kuma sannan cikin ikon Allah waɗanda suka yi wannan abin mujauratun, kuma ce mafi yawan su sun bakunci lahira. Wato babban malami ne yanzu ya wanda yanzu haka yan ahalin sunna da sauran yan aƙidu dai mabambanta wanda suke tsaka cike cikin Iraki suna nan suna jimamin mutuwarsa da kuma zana'izarsa da ake ƙoƙarin yi. Saboda haka jamhuriyar musulunci uwa ce ga musulunci. Duk wanda aka zalunta, ba ma akan musulmi kaɗai ba, ko akan kafiri ko akan wanda bai da addini, kiristan ne ko kuma akan hogan ne, in dai zaluntar aka yi, to za ta bi maka hakinka, kuma sannan za ta ɗauki mataki akan waɗanda suka cutar da kai. Saboda haka Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljannar firdaus ta koma ya makoma. Su kuma da suka riƙe aƙida, wato ana tunanin tafi sun fi ana tunanin aƙida ce ta kafirci, wanda kana ganin mutum malami Malamin masallacin Juma'a, mai karantarwa, mai koyarwa, mai makarantu, a ce wai saboda kawai an samu bambancin ra'ayi a tattare da kai, ka maida shi kafiri, ka maida shi arne, ka maida shi mushriki, ka zo ka masa kisan gilla da sunan wai kana musulunci. Nan gaba a Middle East, Jamhuriyar Musulunci ta ce ba za ta ɗauki wannan matakin ba, ba za ta sa ido ba a ci gaba da wannan, sannan kuma kawai a tsaya a musulunci, iya musulunci kaɗai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba.
Na Amurka da Iran ke ƙara kamari. Masu sauraro, asarar da Amurka ke tafkawa a wannan yaƙin na ci gaba da zama abin ɗaga hankali matuka da gaske. Amurka tana yin asarar rayuka game da dukiyoyi masu tarin yawa. Sabbin alkaluma a yanzu suna nuna cewa fiye da dakarun Amurka guda 500 ne suka samu raunuka a yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa, wanda wannan bayani ya fito da wani mummunan yanayi a fagen daga wanda ba a san shi ba a baya, inda asarar rayuka ya zarce wadda ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta bayar a hukumance. A cewar wani jami'in Amurka da ya magana da kamfanin dillancin labarai na Associated Press bisa sharaɗin sakaye sunansa, fiye da sojojin Amurka guda 500 ne suka jikkata a wannan yaƙi da Iran. Wannan adadi ya haura nesa ba kusa ba da tsarin ƙididdigar asarar rayuka na ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, wanda yanzu yake nuna cewa jami'ai guda 480 ne suka jikkata. Jami'in ya bayyana cewa wannan sabanin ya samo asali ne daga jinkirin shigar da bayanan waɗanda suka jikkata a cikin tsarin da wuri, ba wai wani yunkuri ne na ɓoye asarar ba. Sai dai duk da haka alkaluman na yin tashin goron zabi a cikin wani irin yanayi na tada hankali. Wanda masu sauraro, daga ranar 7 ga watan Yuni kadai an sake samun ƙarin dakarun Amurka guda 100 da suka jikkata. A cewar kakakin Pentagon Sean Parnell, karuwar wannan asara na nuni da irin tsananin faɗan da ake tafkawa yayin da ake ci gaba da ƙaddamar da hararen soja a faɗin yankin. Amma sai dai asarar rayukan ba ta tsaya akan waɗanda suka jikkata ba kawai, adadin sojojin Amurka da ake kashewa ma ya ƙaru. Wanda sabbin rahotanni a yanzu ke cewa tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da har-haransu na farko a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda a cikinsa aka kashe jagoran Iran wato Ayatollah Ali Khamenei, dakarun Amurka 18 sun rasa rayukansu a fagen daga. Amma ga yadda alƙaluman mace-macen suka kasance domin saukin fahimta. Na farko, jimillar waɗanda suka mutu mutum 18, adadin ya haɗa asarar dukkan dakarun Amurka. Sannan mutum 10 sun mutu ne sakamakon harin makiya wanda ya faru kai tsaye a dandalin gwabzawa a fagen daga. Sai mutum uku da suka mutu a makon da ya gabata, biyu a harin Muwaffaq Salti a ƙasar Jordan, ɗaya kuma yayin tarwatsa makamin Iran a Iraki. Sai kuma mutum shida da aka kashe su a watan Maris bayan jirgin Iran ya fasa tsarin kariyar Amurka. Sannan sai mutum ɗaya da ya mutu sakamakon harin da Iran ta kai kan sansanin Prince Sultan. Sai kuma mutum bakwai wanda shida daga cikinsu dakarun jirgin dakon mai ne, da kuma mutum ɗaya da ya mutu a haɗarin helicopter a tekun Arabiyan. Wanda idan ka tattara duka zai baka mutum 27 waɗanda suka mutu ko a fagen daga ko kuma wani dalilin daban. Sai dai ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon ba ta irga waɗanda suka mutu a haɗurrukan jiragen sama a matsayin asarar fagen yaƙi kai tsaye. Wanda ma sauraro, wannan ya zama rabon da Amurka ta asarar dakaru da yawa a fagen yaƙi a shekara guda tun a watan Agustan shekarar 2021, lokacin da aka kashe dakarun Amurka guda 13 a harin bom da aka kai filin jirgin saman Kabul a lokacin da Amurka ke kwashe mutanenta daga Afghanistan. A wani ɓangaren kuma, Pentagon ta mayar da martani kan rahoton da ke jefa shakku kan yadda take fitar da rahotannin asarar rayuka. Babban kakakin Pentagon Sean Parnell ya mayar da martani kan wani rahoton jaridar The New York Times da ke zargin cewa ma'aikatar tsaron Amurka ta rage alkaluman sojojin da suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata. A wani gajeren rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Parnell ya yi watsi da rahoton a matsayin wata ƙullalliya ta neman ɓata musu suna. Ya kuma dage da cewa bayanan asarar rayukan a buɗe suke ga kowa da kowa, sannan kuma ana sabinta su akai-akai. Sannan ya kara da cewa yawancin dakaru guda 100 da suka samu raunuka a kwanakin baya-bayan nan galibin su raunukan jiki ne da kuma kiɗimewa, kuma kashi 96 daga cikinsu a yanzu haka sun koma bakin aikinsu, wanda ke nuna cewa da dama raunukan nasu ba masu ƙarfin da za su iya dakatar da su ba ne. Sai dai a yanzu, masu sauraro, babban abin lura shine duk da yadda Pentagon ke kara alƙalumanta, yaƙin baya nuna alamar suna samun nasara ko kaɗan. Amurka ta ci gaba da tsananta hare-harenta na soji kan Iran, inda rundunar sojin Amurka ta tsakiya wato CENTCOM ta sanar da kammala dare na 11 a jere tana ruwan bama-bamai kan Iran. CENTCOM ta lissafa wuraren da ta kai wa hari waɗanda suka hada da cibiyoyin gudanar da ayyukan soji na Iran, Jiragen ruwa, wuraren ajiyar jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma cibiyoyin adana kayayyakin aikin soji don dakushe ƙarfin Tehran na yin barazana ga jiragen kasuwanci a mashigin ruwan Hormuz. Sannan ta yi iƙirarin cewa Iran ta kai hari kan sama da jiragen kasuwanci guda 30 a watanni 3 da suka gabata. Amma masu sauraro, a daidai lokacin da ake wannan musayar wutar, Iran ta fitar da wani kakkausan gargaɗi mafi hatsari game da nukiliyar ta zuwa ga Amurka, wanda wannan ya biyo bayan wasu kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ya yi, inda ya ce dakarun Amurka za su kai hari a yankin dutsen Pickaxe nan ba da daɗewa ba. Wannan ya sa manyan hafsoshin sojojin Iran yin gargaɗi nan take. Hedkwatar tsaro ta Khatam Al-Anbiya, wacce ita ce babbar cibiyar dakarun Iran wajen tafiyar da ayyuka da gudanarwa, ta yi barazanar kai hari kan dukkan muradun Amurka da ƙawayenta a yankin idan har aka kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Tehran. A cikin wata sanarwa, hedkwatar ta ce Amurka azzaluma ta yi barazanar kai hari kan cibiyoyin nukiliyar mu da kuma sauran muhimman wurare na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wanda masu sauraro, wannan sanarwar ta bayyana kalaman a matsayin wani matakin tsananta yaƙi, tana mai gargaɗin cewa matakin zai kawo gagarumin sakamako, kuma za ta ɗauki hakan a matsayin ƙaddamar da wani babban yaƙi ne da zai laƙume yankin baki ɗaya wanda ya shafi ƙasashe da dama, kuma ba za su kalli hakan a matsayin ƙaramin harin soja ba. Sanarwar ta jaddada wa Amurka da ƙawayenta da ke tallafa mata cewa idan har aka kai wannan harin, to dukkansu za su zama halattattun wuraren ƙaddamar da ɗaukar fansa daga dakarun juyin juya halin musulunci na Iran. Masu sauraro, wannan mummunan gargaɗi ya zo ne bayan wata tattaunawa da Trump ya yi da takwaransa Lebanon Michel Aoun, wanda ta gudana kamar haka. Shin kana ganin cewa Iran ta koma da injinan sarrafa sinadarin uranium, wato centrifuges, zuwa dutsen Pickaxe? To ina ganin za su ba mu takamaiman bayani akan hakan. Abin da muke yi kawai shine karanta labaran ƙarya. Ka sani hakan ba shi da wani amfani matuƙar ba su da sinadarin. Muna sanya ido a kan shi sosai, muna aiki tuƙuru, kuma za mu kai hari wannan yankin wataƙila nan ba da jimawa ba. Amma na sani a al'adance bai kamata na faɗa hakan ba, saboda za su iya yin wani abu game da hakan. Amma sai dai za mu kai hari tabbas nan ba da daɗewa ba, kuma mai tsananin gaske matuƙa. Sai dai masu sauraro, tambaya shine, wanne dutse ne dutsen Pickaxe? Wannan dutse wani katafaren sansanin nukiliya ne mai tsananin tsaro wanda yana ɗaya daga cikin wurare masu matuƙar muhimmanci da Iran ke amfani da shi wajen tace sinadarin uranium. Yana da tazarar kilomita 220 kudu da Tehran da kuma tazarar kilomita 2 daga masana'antar nukiliya ta Natanz, wanda aka yi wa lugudan bama-bamai a yaƙin 28 ga watan Fabrairu da ma yaƙin kwanaki 12 na shekarar da ta gabata. A cewar cibiyar kimiyya da tsaron ƙasa da ƙasa, wato ISIS, masana'antar tana ɓoye ne a ƙarƙashin ƙasa cikin duwatsu, wanda aka gina ta musamman don ta jure wa dukkan wani irin dukan bama-bamai daga sama na al'ada. Shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya siffanta kalaman Trump da rashin kunya, inda ya ce kalaman sun dace ne da shi mai furta su, amma ba su dace da ƙimar al'ummar Iran ba. A gefe guda kuma, wasu sabbin tambayoyi ne ke tasowa game da babban jagoran kolin Iran, wato Mujtaba Khamenei. Shugaban ƙasar Mas'ud Pezeshkian ya bayyana cewa yana samun kyakkyawar sadarwa a kullum tsakaninsa da sabon babban jagoran ƙasar, wanda wannan magana ta zo ne a daidai lokacin da ake cece kuce game da ainihin inda jagoran yake. A lokacin da yake jawabi a wani bikin ranar masana'antu da harkar ma'adanai, Pezeshkian ya bayyana cewa gwamnati na tafiya ne daidai da umarnin babban jagoran, kuma suna da cikakken goyon bayansa ga duk al'amuran da ke tafiya. Sai dai waɗannan kalaman suna ƙoƙarin kore wasu rahotannin da ke yawon cewa Mujtaba Khamenei ba ma ya cikin ƙasar Iran. Tashar talabijin ta Alhadis ta Saudiya ta samo majiya daga jami'an tsaron Isra'ila. Ta yi iƙirarin cewa Mujtaba Khamenei yana wajen ƙasar, duk da cewa ba a samu wata kyakkyawar hujja ba, kuma hukumomin Iran sun yi gum da bakinsu akan wannan batun. Wanda masu sauraro, an samu wannan shakku ne sakamakon cewa Mujtaba Khamenei ya ƙauracewa idon jama'a kuma bai taɓa fitowa fili ba tun bayan da ya gaji muƙamin mahaifinsa da aka kashe. Sai dai a makon da ya gabata, Mujtaba Khamenei ya fitar da wani rubutaccen saƙo inda yake wa Amurka barazana da cewa za su koya mata darussan da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. A cikin saƙon nashi ya bayyana cewa Saba alkawura da babbar shedan, wato Amurka, ke yi akai-akai game da yarjejeniyar da aka sanya hannu tsakanin Amurka da Iran ya nuna cewa sa hannun shugaban Amurka Donald Trump ba shi da wata kima. A yau babban shedan ya sake fitowa da ainihin fuskarsa, kuma wannan mummunan lamari da cin amana shaida ce tabbatacciya ta ha'incin Amurka, rashin hankalinta da kuma tsananin sharrinta.
Wato jama'a, ƙasar Gambia ita ma ta ɗauki mataki, ko mu ce ta ɗauki hanyar da Ibrahim Traore ya ɗauka na ƙasarsa akan me? Akan ɗalibai da suke zuwa makarantu na ƙasashen Larabawa da sunan koyon shari'a wal kanun, ko kuma in ce da sunan koyon malinta ko kuma makarantu dai, wanda cikin ikon Allah ƙasar Gambia ita ma ta shuke ga baki ɗaya, inda ta buƙaci 'yan ƙasarta wanda suke ƙasashen Larabawa da niyyar koyon karatun addini su yi ƙoƙari su dawo gida su dakatar, ba shi suke buƙata ba yanzu. Sannan sun gano cewa ga baki ɗaya wannan hanyar hanya ce wadda take ƙirƙirar ta'addanci da kuma wato ta'addanci na kin juna. In nafsin dai irin bidiyon da muka kawo muku jiya, yanda Ibrahim Traore ya fito ya faffaɗi maganganu, kuma duk wanda ya saurari maganganun nan ya san da cewa gaskiya ne, saboda ya kawo hujjoji a cikin bidiyoyinsa da kuma ma hujja ma ta gani ta faɗa, tun da duk wanda ya san Burkina Faso ya san babban abin da ya maida ta gaba ba wai faɗan kabilanci bane ko kuma faɗan addini ne, addinin ma kuma a cikin musulmi da musulmi. A shugaban ƙasar Gambia ya fito ya tabbatar da cewa ya ba da lokaci akan cewa 'yan ƙasarsa su dawo, kuma bayan sun dawo akwai yiwuwar a maida su gefe a ƙara wanke musu tunaninsu, saboda musamman yadda abubuwa suke ta ƙara tarbarewa, da maimakon a zo a mutane su zo su tsaya wa ƙasa, a san mi ƙasa za ta fuskanta, mi ƙasa za ta ci gaba, mi za a gina mutanen ƙasa, babu wannan, sai dai kawai a zo da abin da za a ƙara canja wa 'yan ƙasa tunani da sunan jihadi, da sunan musulunci, a je mutum ya kama babansa ko ya kama ƙaninsa ko kuma ya kama mamarsa ma ya kashe. Saboda me? Saboda ba da su guda ɗaya ba, inda ya ce ya soke ga baki ɗaya, kuma yana kira ga 'yan ƙasarsa su dawo gida, kuma bayan sun dawo gida sai an canja musu tunani da irin abin da suka je suka karanto. Ba Ali Suwaga ne faɗa ba, wannan BBC News ce ta fitar da wannan sanarwar a yau, bayan wato Burkina Faso ta fito ta tabbatar, wanda dai yanzu ga baki ɗaya gaskiya ta yi halinta, ana fitowa ana nuna wa duniya cewa fa matsalar musulunci fa ba fa matsala ba ce wacce ta zo tun a zamanin da, matsala ce kirkirarra wanda za a ci gaba da yakar, za a ci gaba da rage, wato za mu ci gaba da yakar junanmu da kashe junanmu, maimakon mu fuskanta kan addininmu ko kuma mu fuskanta kan kasarmu ko kuma mu fuskanta kan ci gaban kasarmu. A'a, sai a cire mana wannan tunanin, sai dai a kama da tunanin cewa kawai wani in ba dan aƙida ka ba ne kafiri ne, arne ne, bai da wani abu, in ba kashe shi zaka yi ba. To cikin ikon Allah dai ƙasashen Afirka sun ɗauko hanya wanda already daman ba za mu sa Turai ba, kuma ba za mu sa su wa'inda ake zuwa akwai wannan ta'addancin a wajen su ba, saboda su ba su da wannan ƙungiyoyin. To yanzu dai gaskiya ta riga ta yi halinta, manya-manyan ƙasashe sun fara barranta kansu da kuma kiran 'yan ƙasarsu da kuma canja musu tunani da kuma dakatar da duk masu irin wannan niyyar ta tusa wa 'yan ƙasa tsanar juna ko kuma da tsanar cewa wane ko da baban kuɗe mamar kuɗe, in dai ba da kuɗe ba za ka iya kashe shi, za ka da ma yaƙar duk wanda ba sa tare. To cikin ikon Allah dai a cikin ƙasashen Afirka yanzu an fara ɗauko hanya. Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya mu bita, kuma Allah ya nuna mana rashin gaskiya mu ƙita, kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a yi ta gano su da a yi ta tona musu asiri, ana gano bakin su ɗaya da Yahudawa, ana koransu har Allah ka mana duniyar mu ta zauna lafiya. Saboda yanzu duniyar musulunci idan ka ji matsala kowa da ya san ta inda ta fito kuma ya san su waye sila. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a.
'Yan America sun yi niyyar su yi bigger operation saboda shi basin su na Jordan nan da suke kiran shi Muwaffaq Salti Basin nan. Yanzu haka sun kawo F-16 fighter jets da yawa. Yanzu haka ga kuma a wani ruwa yana cewa kamar wai sabbin F-16 fighter jets da suka kawo nan, yanzu haka ga an tun kai musu hari. F-16 fighter jets na an tun kai musu hari, amma mu samu confirmation wurin Iran ba tukunna. Amma ba F-16 fighter jets kawai ba, sun kai fighter squadrons guda guda huɗu, sun kai F-35E fighter jets shi ma guda guda 15, sun kai F-15 fighter jets shi ma guda guda 12. Amma F-16 nan ga yanda lissafin shi yake kuma lissafi, sun fara kai 16, sannan suka kai kuma 12 daga Germany, sannan kuma daga Germany nan guda gudan nan akwai sabon base da suka zo suka ɗauki 16, 12, suka kuma koma da shi wurin da shi da kuka gama kun san adadin F-16 fighter jets da suka kai. Sa'annan 'yan Kuwait kuma sun fito da report cewa kamar wai 'yan Iran sun kai hari daga desalination water plant su, wato wannan desalination water plant nan ba guda ba ne, su sun kai hari gaban kan daban-daban daban-daban, ba su gwada adadin shi ba. Shi da kanshi idan ka duba, kasa ne da suke samun ruwan su, wato ruwan shan su 90% ko ce kashi 90 a cikin ruwan da suke samu from desalination water plant Missiles su ya kai kuna cikin Gabas ta Tsakiyar nan. Saboda shi ya kamata kowa ya taka sansan da 'yan Iran, wai balle ma 'yan Saudiya. 'Yan Saudiya suna da wanda oil refinery su da suke kiran shi Abqaiq. Abqaiq ne yana da amfani sosai saboda ana extract sour crude ne. Da cikin sour crude ne shi a tace shi za a samu light crude. To, cikin wannan light crude da za a cire diesel da su petrol da sauran sauransu nan. Kenan yana da nauyi sosai, man suna da nauyi sosai. Kuma an ce kamar wai duk duniya duka Abqaiq nan shi ke produce mai kamar 5 million zuwa 7 million barrels a day. Ko saboda shi 'yan Saudiya su yi taka sansan da su 'yan Iran, ya kamata su yi taka sansan. Na bayan 'yan Iran. Kai ma bayan wa kake? Mu haɗa comment section ka nuna mini bayan wa kake, sannan da dalilin da yasa kake supporting su. Sannan Wall Street Journal sun fito da sabon report, sun ce kamar wai koma bayan cewa kamar 'yan Isra'ila da 'yan America hare-hare da suka kai cikin ƙasar Iran nan, sun bata production 'yan Iran, sun bata warehouses 'yan Iran, sun bata depots 'yan Iran, ya bar yanzu 'yan Iran ba su da kayan yaki. Wai amma har gobe 'yan Iran sun nemi wani hanya da suke su produce wani kayan yaki da suke kai ma 'yan America da 'yan Isra'ila hari. Ba abin da ke da ban mamaki kenan ba. Abin da ke da ban mamaki ne in ji su sun ce kamar wai kayan yaƙin da 'yan Iran ke amfani da shi yanzu, wato drones nan da missiles na Iran ke amfani da shi yanzu, ya fi na wanda suke amfani da shi dan nan, saboda wanda suke amfani da shi nan bai da maneuvering capabilities. Aka ce maneuvering capabilities, da ya shigo cikin airspace 'yan Iran ko ya shiga cikin airspace inda da aka yi harin nan, shi fara jujjuya jikin shi, ya fara jujjuya jikin shi, saboda shi air defenses in America nan bai iya tare shi. Ake ce maneuvering capabilities. Sannan kuma yana da shaking, ga bala'in gudu, ga maza. Kafin air defense system America ya yunkura, a ya tun kai sako. Daga hearing committee an tambayi defense minister America, ko ce defense secretary, ko ce secretary of war Pete Hegseth, an tambaye shi cewa kamar bashi nawa America ya yi cikin wannan yaki duka, yaƙin tun da aka soma February 28, nawa suka kashe a cikin yaƙin nan? Shi ce kamar wasu sun kashe $37.5 billion. Kada ku manta a baya na ce kamar suna bukatan $67 billion su kara, wasu na bukatan shi abujajan su doki su kara su doki su yi yaki nan da shi. Yaki nan da kan shi tun da aka soma, in dai gaskiya lalle $37 billion kuka kashe, to shi dai bai kamata ku nemi 50 $67 billion a fujajen ba. Wannan bai yi, saboda kari bai kamata ya fi ainihin uwar kuɗi ba. Me yasa kuke neman $67 billion? Ke kenan komi na nuna cewa kamar kar yayi wannan wuri, ainihin kuɗin da suka kashe ya ɓoye. Daga hearing committee nan guda gudan ga an tambayi Dan Caine. Dan Caine shine chairman of the Joint Chief of Staff. Yi magana, aka tambaye shi cewa kamar shin 'yan Russia abokanan America ne ko dai makiyanmu ne? Shi ce kamar yana depend inda kake sai ne kake magana. Wani ɓangaren ka gan su kamar abokaninmu ne, wani ɓangaren kuma ka gan su kamar makiyanmu ne. To amma ni ban ganin su kamar abokanninmu ne ko ta wani fanni. Sannan sojojin Lebanon, wato Lebanese Army kenan, su ma sun fito sun zo sun yi magana cewa kamar wai yanzu dai kun ga ya kai ku yi magana ku, yanzu ya kai ku yi magana ku. 'Yan Hezbollah na fama da mutanen ga, sun ce mun kuma mutanen ga ba abin da za su yadda bane, ba abin da suke bin doka bane, ba abin su mutanen ga sun je sun kashe yara, sun bata gonaki, sun yi komi, dukkanin war crime duniya ga duka sun yi. Gudan small memorandum of understanding da kuka samu nan shi da su zo su biye ma a sun je sun buɗe wuta kusa da sojojin Lebanon. Kuma yana daga cikin memorandum of understanding nan kamar sojojin Lebanon nan su je su tau karkarar Zautar Algarbiyyar nan, su je su control wannan wurin nan. Shine su je suna kai musu hari wannan wurin nan. Shine su 'yan Lebanon yanzu sun zo suna release statement kamar a sani da ya musu magana, amma sojojin Isra'ila nan magana saboda ba su da discipline. Kan kana batun discipline ne.
Wato a cikin wannan dare har zuwa wannan safiya, ƙasar Iran da ƙasar Amerika ana nan ana ci gaba da kai ma juna munanan hare-hare. Inda a da wannan daren da ya gabata har zuwa yanzu da safen nan, wato ƙasar Amerika tana nan tana ci gaba da kai wato ainihin munanan hare-hare cikin ƙasar Iran, musamman ɓangaren kudancin ƙasar Iran. Inda a wannan har-haren da ƙasar Amerika ta kai, ta yi targeting ɗin wato ainihin wasu tashoshin ruwa na ƙasar Iran, sannan kuma da wani ɓangare na wato ainihin civilian infrastructure a wannan ƙasa ta Iran, inda daga cikin dare zuwa safiyar nan da har yanzu ana nan ana ci gaba da kai waɗannan hare-hare. Inda a mayar da martani da ita ƙasar Iran ta yi, ta yi targeting ɗin wato ainihin mai da martani cikin ƙasar Bahrain, inda ta yi targeting ɗin wato wannan Patriot Air Defense System, ta yi wato ainihin hari wannan, ta tarwatsa shi, sannan ta hari wato ainihin MQ-9 drone facilities da suke nan ƙasar Bahrain, wannan ma ta tarwatsa su, sannan kuma ta hari wato ainihin babban data center na wannan kamfanin da kuka sani, Amazon.
Amazon da abin ya fara tashi daga kan wato ainihin bariki da bariki ya fara koma kamfanoni, inda wannan wato ainihin data center na Amazon da ƙasar Iran ta farmaka, ta ci shi ma ta mayar da martani ne sakamakon wato ainihin kai hare-haren da ita ƙasar America take yi kan wato ainihin civilian infrastructure, kayayyakin da wato ainihin mutane civilians suke amfani da su. A sakamakon kai waɗannan hare-hare da ƙasar Amerika ta yi, ita ma ƙasar Iran shine ta ce ta mayar da martani akan wannan. Inda idan ka koma kuma ɓangaren wato ainihin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar wato ainihin Yemen, inda a yau ɗin nan fa ƙasar Saudiya ita ma ta kai wasu hare-hare cikin ƙasar Yemen, sakamakon dai wato wannan blockade ɗin da ita ƙasar wato ainihin Yemen ta yi wa jiragen ƙasar Saudiya na cewa ba za su wuce ta wannan wato ainihin Red Sea, Bab al-Mandab ba. Inda yanzu dai halin da ake ciki kenan, inda za mu zuba ido mu gani yadda abubuwan za su kaya. Amma dai a yanzu magana da nake muku, ana can ana ci gaba da kai ma wato ainihin juna hare-hare tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku: ƙasar Iran, Amerika, a Yemen da kuma ƙasar Saudiya, ƙasashe guda huɗu kenan. Allah ya samu dace.